Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Haka suka yi ta cin naman Aisha da asalin tushen mahaifiyarta, suna aibatawa tare da kazafi kala-kala. Tambari da Sunusi suka shigo gidan, su ma suka baje, aka ci gaba daga inda aka tsaya. A nan ne Sunusin yake sanar da Baba da iyayen yarinyar da yake so sun ce ya turo da magabatansa. Idan kuma bai tashi ba, su sun tashi aurar da ‘yarsu ko ba da shi ba. Baba ta wani harare shi ta ce, "To kai in banda abinka, mu yanzu me muke da shi da zaka kawo mana wannan maganar? Ko ka manta kai ma ba wata sana'ar kirki gare ka ba, ko kuma gidan namu za mu saka a kasuwa mu siyar domin mu baka kuɗin tunda muna so ka yi aure?" Sunusi ya ɓata fuska, ransa a ɓace ya ce, "Ai akwai ragowar kuɗin da aka sayarwa da waccan yarinyar ɗaki, a bani 20,000 a ciki mana na samu ciko. Idan aka fara kai min sadaki, sauran lalurorin kuma daga baya sai mu san yadda za mu yi da su." Cikin sauri Baba Delu ta yi masa kallon uku saura kwata, sannan ta ce, "Ka dai san yadda za ka yi kai da abin ya shafa, dan ni kan ba da abin da zan yi wannan ƙaryar da kake son ɗorawa kanka. Shin wai ko ka manta da cewa lokacin da ubanku ya mutu bai bar mana komai na gado ba ne, banda wannan bakin kangon gidan da ya bar mana mugun alaƙaƙai wanda muke ta fama da haihuwar tsakiyar rana a cikinsa, babu dare babu rana? Shin ko akwai wata sauran kadararsa bayan wannan gidan ne ce ban sani ba? Lallai to ka sanar da ni idan akwai. Yanzun nan mu je a sayar da shi a kai maka kuɗin auren, gudun kar ka rasa wani ya samu." Jamila ta toshe bakinta daga muguwar dariyar da take ƙoƙarin zuwar mata, tana jarumtar kumshe ta. Sunusi ya kai kallonsa gare ta cikin ƙunar rai tare da buga mata wata uwar harara mai cike da gargaɗi da jan kunne. Babu shiri ta danne rashin kunyar da ta soyi, ta yi ɗakinsa cikin sauri ta rufe da sakata, sannan ta fashe da wata mahaukaciyar dariya har da riƙe ciki. Haushi ne ya sa Sunusi miƙewa ya fice daga gidan ransa a ɓace, saboda sanin idan ya tsaya zai iya raunata Jamila akan muguwar dariyar take yi masa. Haka Baba muddin ya tsaya ya ci gaba da sauraron ta, bai san iya abin bakin cikin da zai iya faɗa mata ba, saboda rabin larurorin gidan nan duka shine yake yi, amma yanzu ya zo musu da buƙatar sa sai su mayar da shi wani shashasha. Sun manta aikin ginin da yake yi duk sanda ya samu su ne suka fi amfanar samun nasa, don komai suka tambaye shi idan yana da shi yana ba su ne, tun daga kan kayan masarufi har zuwa na abinci da ake dafawa a cikin gida. Sai dai idan ya rasa ne yake zira musu idanu kowa ta su tafi shi. Wani dalili ne ya sa ransa ya ƙara ɓaci sosai da abin da suka yi masa, har sai da ya ci alwashin duk sai sun gano ranarsa idan ya toshe bakin aljihunsa. A ɓangaren Aisha kuwa, har safiya ta waye da tunanin yadda za ta shawo kan matsalar Sireza take yi a ranta. Shi yasa da safe ta tashi sukuku, hakan yasa ta ƙi bi ta kan kowa a cikin gidan nasu. A gurguje ta shirya ta nufi gidan su Mama Ramatu. Bayan sun gaisa ne ta ƙara bata haske sosai dangane da abin da za ta yi ta fitar da kanta daga matsalolin Sireza tsagerin makaranta, waɗanda suke ƙoƙarin yi mata barazana da karatunta da ya zamo gatan su ita da ‘yarta a rayuwa. Bakin ta ɗauke da addu'a ta nufi makarantar, sai dai tun a bakin gate ta cire niƙab ɗin da take sakawa a fuskar ta kullum, wanda take da tabbacin kaf makarantar babu wanda zai shaida fuskar ta ya gano ita ce. Tafa take cikin nutsuwa, amma yawan kallon da ake yi mata yasa ta ji gaba ɗaya kafafunta sun yi mata mugun nauyi. Da ƙyar take cira su tana jefawa duk inda suka yi wa kansu mazauni, saboda tsarguwar da ta yi, uwa uba tsoron da ya cika mata ciki, kan kada wani ya shaida ta dangane da abin da ya faru da ita a baya. Cike da fargabar a tozarta ta a cikin mutane, hakan ya sa tafiyar kawai take yi kanta a sunkuye, amma bata san a ina take jefa kafafun nata ba. Mutane kallonta suke yi a matsayin wata sabuwar halitta a cikin makarantar, dan wasu da yawa sun musanta cewa ba ita ce wadda suka sani ba, saboda har misali ake yi da ita da mai niqab idan an tashi kwatance. Kanta ne ya ɗauki zafi sosai akan kallon da jikinta ya bata ana yi mata. Shi yasa ba zato ta ji ta ci karo da mutum, har jakarta da ke rataye a kafaɗarta ta subuce ta faɗa a ƙasa. Wasu takardunta da ke cikin jakar suka fara warwatsewa, iska tana kwasar sa ɗaya bayan ɗaya tana filfilawa wasu wuraren. Kafin ta tantance abin da ke faruwa ne kawai ta ji saukar mari akan fuskarta har sau biyu. Babu shiri ta ɗago kai, ta dafe gefe da gefen da aka yi mata marin, don ta ga wane ne da wannan aika-aikar irin ta ganganci. Carab idanunta suka sauka akan na maza wanda ke tsaye gabanta yana huci, ransa a matuƙar ɓace, yana aika mata wani kallon tsana ido da ido. Jikinta tsuma yake yi, cikin sauri ta ja da baya saboda gano wane ne a gabanta. Bakinta yana rawa ta ce da shi, "Me na yi maka kamare ni?" Maza ya nuna ta da yatsa cikin zafin kai ya ce da ita, "Ki gode wa Allah da har abin da zan miki ya tsaya iya marin kawai, Dan haɗuwa ta da ke a gaba ba za ta yi kyau ba, ba ƙauyar banza ba gidajiya kawai. Ya ƙare maganar tare da buga mata wani irin tsaki ya faɗa motarsa ya fice daga makarantar a zafafe. Aisha ta bi bayan motarsa da kallo cike da mamakin abin da ta yi masa da zafi har haka. Jin da ta yi an riƙo hannunta ne ya sa ta yi saurin juyawa a fusace. Da nufin komai ta fanjama fanjam, babu shiri ta yi laƙwas jikinta yana rawa saboda ganin Husna a gefen ta riƙe da takardunta da iska ta gama rabawa. Ta ƙara kai kallon ta wurin students ɗin da suke tsatsaye suna kallon abin da ke faruwa da kalolin maganganun da suke faɗa, musamman ga rashin kyautawarsa akan abin da ya yi mata, yayin da wasu suka yi mata Allah ya ƙara, tare da cewa gobe ma ta ƙara tsayawa ta yi masa iskanci. Husna ta duka ta ɗauki jakar Aishar, sannan ta janyo hannunta suka yi wurin da babu hayaniya sosai, ta zaunar da ita tamkar mutum mutumi saboda bala'in bakin cikin da ya cika mata zuciya. Har lokacin ta kasa dawowa cikin nutsuwarta, balle ta samu karsashin motsin kirki. Domin bata daina mamakin ta yadda ma aka yi har ta ci karo da shi ba bata sani ba. Ta ji mugun haushin kanta da har ta bari hakan ta faru da ita bata sani ba. Amma kuma ta ci alwashin ita ma sai ta rama abin da ya yi mata a cikin mutane, shi ma ya ji kwatankwacin zafin da ta ji idan da daɗi. Husna ta dafa kafaɗarta tare da kiran sunanta har sau biyu, sannan Aisha ta dawo cikin nutsuwarta ta kai kallon ta gare ta ba tare ta ce da ita komai ba. Cikin sanyin jiki Husna ta ce da ita, "Na san dole zaki ji zafin abin da yayi miki, amma ki bar shi da Allah domin shine kadai zai iya saka miki akan dukkan abin da yayi miki." Aisha ta shiga girgiza kai cikin ƙunar zuciya, wasu hawaye masu zafi suka shiga fareta akan dandamalin fuskarta. A masifance ta ce, "Ba zan taɓa bari ya ci bilis ba wallahi. Don haka wajibi ne na rama daidai da abin da ya yi min a gaban kowa." Husna ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ta ce da ita, "Da dai zan baki shawara da na ce ke ki yi haƙuri ki bar shi da Allah, domin da kansa zai rama miki akan dukkan abin da ya yi miki ko ba yanzu ba. Idan kuma kin fi so ki rama da kanki, ki je ki rama din, sai dai ki sani dukkan abin da ya biyo bayan hakan kar ki ce ban faɗa miki gaskiya ba, saboda ba irin su ne ake biyewa ba, domin sanin kanki ne tsaf za su saka ki aikata abin da zaki zo daga baya kina dama baki ba, saboda ba mutunci ne da su ba, ke ma kin sani. Kina kallo makarantar nan kowa tsoron su yake ji, musamman dai shi mazan. Dan a wata majiyar ma da na ji an ce akwai wani yaro da ya taɓa farkawa ciki a gaban kowa a cikin makarantar nan, kuma hukumar makaranta babu wani matakin kirki da ta ɗauka akan hakan. Bayan horon bogin da aka yi masa, daga baya ya dawo ya ci gaba da karatunsa. Haka ma akwai wata yarinya da yasa aka yi wa fyaɗe a makarantar nan, ita ma babu abin da aka yi masa, saboda yana ɗan masu kuɗin gasken gaske, don haka ki bar shi da Allah kawai shine zai saka miki. Sannan kuma duk abin da kika san zaki haɗu da shi to ki yi ƙoƙarin toshe hanyar saboda tsira da mutuncinki ya fi tsira da ramuwa." Aisha ta yi shiru tana nazarin maganganun Husna, musamman kalmar fyaɗen da ta ji ta ambata. Ƙirjinta ba ƙaramin bugawa yayi ba da saukar kalmar a cikin kunnuwanta. Nan take jikinta yayi sanyi ƙalau. Wasu sabbin hawaye suka sarnano mata akan fuska, ta saka gefen hannunta ta share hawayenta sannan ta miƙe cikin sanyin jiki tace da Husna, "Mu je class." Husna ta buɗe jakar Aisha ta fiddo mata niqab ɗinta tace, "Saka mu je to." Aisha ta ki karɓa ta kawar da kanta gefe saboda ƙunar da zuciyarta ke yi mata. Husna ta sake cewa, "Ki karɓa ki saka kuma ki daina zama babu shi a cikin makarantar nan. Ko babu komai zaki kare kanki daga wasu sabbin abubuwa. Gara mu ba mu saba sakawa ba, don haka ko an gan mu ba wani damuwa za a yi da mu ba. Amma ke da kika saba rashin sa gare ki zai janyo surutu da ƙananan maganganu ga waɗanda suka saba ganin ki da shi." Aisha ta karɓa ta saka sannan suka fito wurin suka nufi ajin su inda suka tarar da har an fara lectures. Zaune Aisha kawai take tana sauraron malamin amma zuciyarta cike take fam da bakin cikin abin da maza ya yi mata. Har aka tashi bata saki ranta ba duk da iya ƙoƙarin da Husna ta yi akan ta samu ta warware su yi mu'amalolinsa kamar kullum. Suna tafe za su fita gate, Husna ta ce da ita, "Hajiyar mu fa ta matsu ta ganki Aisha saboda labarin ki da nake bata a kullum yasa tace tana so ta ga wannan Aisha." Ta ƙare maganar tana dariya. Aisha ta yi ɗan murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, "Ki ce da ita zan zo har gida na gaishe ta insha Allah." Cikin sauri Husna ta ce, "Da gaske? Dan Allah yaushe?" Aisha ta ce, "Ke dai zan zo kawai ki tsamaye ni insha Allah." Husna ta ɓata fuska tana cewa, "Dan Allah da gaske kike? Yaushe za ki zo don na faɗa mata ta sani?" Aisha ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta yi murmushi ta ce, "Duk lokacin da kike so zan zo." Husna ta yi wani tsallen jin daɗi ta ce, "To yanzu ma mu je, ni a shirye nake." Aisha ta rufe bakinta tana ‘yar dariya sannan ta ce, "To gandoki, ai ni kuma sai na sanar a gida ko?" Husna ta ɓata fuska ta ce, "To ni dai ki faɗa min yaushe za ki zo, sai in sanar da ita ta san da zuwan ki don ta shirya." Aisha ta zaro ido waje tana cewa, "Shiri kuma? Tabɗi jan, ni ɗin har wani shiri za a yi don zan je gidan Hajiya?"
Ta ƙare magana tana dariya. Kafin Husna ta yi magana sai ga direban su ya dirfafo wurin da suke tsaye suna hirar. Husna ta kalle ta da kyau ta ce, "Please ki faɗa min." Aisha ta ce, "Gobe idan mun zo za mu yi magana." Husna tana tafiya ta ce, "Ke matsala ta da ke, ko ‘yar wayar nan ma baki da ita, balle na kira ki mu yi maganar." Aisha ta yi dariya ta ce, "Zan siya ne kwanan nan dan na gaji da zuwa cafe yin browsing." Haka suka rabu kamar karsa rabu, saboda yanzu Aisha ta ɗan saki jikinta da Husna ba kamar baya ba kafin ta je wurinta. Amma duk da haka da tace za su ajiye ta a gida kin yarda ta yi, saboda ba ta son mutanen unguwarsu su hankalta da ita su fara yi mata bita da kulli. Ta tafi suna yi wa juna bye bye, ita ma ta samu Napep ta shiga ta nufi gida. Aisha da ta faɗa wa Mama Ramatu zancen zuwa gidan su Husna, Mama Ramatu ta nuna mata babu komai ta je, ai Husna yarinyar kirki ce kuma tana ƙaunar ta sosai. Hakan ya sa washe gari da suka koma makarantar ta sanar da ita Mama ta amince za ta zo. Husna ta yi murna sosai da zancen har tana cewa da ita su shirya za ta turo direban su ya ɗauke su ita da Amina. Ranar Asabar suka ajiye akan za su je gidan su Husna. Tun da wuri suka shirya ita da Amina, duk da Aminar ta so ta je da Azima, amma Aisha ta hana ta. Direban su Husna ne ya zo har ƙofar gida ya ɗauke su. Kamar da gayya Jamila ta fito gida ta hango su suna shiga motar. Babu shiri ta ɗora hannu aka tana cewa, "Jar bala'i, me nake shirin gani ne haka?" Ta ƙara tako zuwa wurin motar, sai dai kafin ta iso har motar ta bar ƙofar gidan, kamar wata zarariya haka ta juya zuwa cikin gidansu da gudu tana kiran sunan Baba Delu. A firgice ta fito daga ɗaki tana yamutsa fuska alamun daga bacci ta tashi. Jamila ta ƙaraso wurinta a firgice ta riƙe hannunta tana sauke numfashin wahalar gudun da ta gama sha. Bakinta yana rawa ta ce da ita, "Aisha da Amina wani mai mota ne ya zo har ƙofar gidan Ramatu ya ɗauke su." Baba Delu ta ƙwace hannunta daga riƙon da ta yi mata cike da takaici ta buga mata tsaki ta ce, "Aikin banza kawai. Yanzu ke akan wannan shirman nasu kike wani firgici, to ina ruwanmu? Ko da a jirgi aka zo aka ɗauke su, ballantana kuma a cikin mota, tunda dai na san ba zai juye su a ko ina ba sai a ɗakin maza. To mu damuwar me za mu yi akan wannan sabon sanabambin mazan da suka ɗauko wa kansu, wanda Ramatu tare da ɗaure musu ƙugu akan hakan? Wallahi ne kam ko a jikina. Idan ma suna iyawa su tabbata a cikin motar ana yawo da su daga yau har ranar tashin alkiyama. Saboda an daɗe ana zubar da ruwa ƙasa tana shanyewa, don ba wannan ne karan farko da Aishan ta fara bin maza ba, balle har mu yi mamakin hakan. Sannan kuma ai ita uwar ɗakin tata da ke ɗora ta akan hanyar bin maza, amanar mu ta fara kama ta tun ba a je ko ina ba. Tun da gashi ta jefa diyarta a cikin sana'ar karuwancin saboda girman haƙƙinmu da ke kansu. Don haka mu idan ba mu yi farin ciki da abin ba ko kaɗan ba za mu ji zafin hakan ba. Don ni wallahi da na san akan haka ne ma da ba zan ɓata lokaci na wajen sauraron kayan haushi ba. Haka kawai ina tsaka da bacci na mai daɗi kin katse min shi akan wannan shiriritar banzar." Cike da jin haushi Jamila ta juya da nufin ficewa tana faɗin, "Ai kuma shikenan, gobe kin kashe na kuma ganin wani abu na zo na faɗa miki." Haka ta fice tana kunkuni. Baba Delu ta bi bayanta da harara ta ƙara yin wani sabon tsaki, sannan ta saki labulanta ta koma ɗakinta. Zuciyarta cike da fatan Allah ya sa wannan karan daga Aishan har ita ma Amina su ƙunshi cikin 'ya'ya bibbiyu na shegu ba ma ɗaya ba, don kawai su ga ƙaryar munafuncin da suke ƙulla musu ita da 'ya'yanta. A gefen su Aisha kuwa tunda motar ta shiga gate ɗin gidan su Husna suke ta ware idanuwansu suna kallon gidan sosai, saboda su Husna masu kuɗi ne wanda za a saka sunansa a cikin jerin masu kuɗaɗe, domin suna da rufin asirinsu daidai gwargwado kuma sun wadatu sosai da abin da suka mallaka. Tun kafin su fito daga motar Husna ta fito a guje tana ihun murnar ganin su. Tana zuwa ta rungume su duka tana kururuwar kiran Hajiya ga su sun iso. Ta ja hannun Amina suka shiga gidan. Aisha tana biye da su a baya tana dariyar wautar Husna. Hajiyar Husna tana zaune cikin falonsa da carbi a hannunta tana ja, amma idanuwanta akan Aishan da ke durƙushe a gabanta tana gaishe ta cikin ladabi. Cike da jin daɗi take amsawa Aisha kafin ita ma Aminan ta gayar da ita ta amsa a mutunci. Amina ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon yayin da Aisha take durƙushe har lokacin a gaban Hajiyar a ƙasa. Ƙara gyara zamanta kawai ta yi a saman kafet tana wasa da yatsun hannunta. Hajiya ta kai kallonta ga Aishan cikin ƙaunata ta far ɗaya da ta kama ta, saboda nutsuwar da ta gani a tattare da Aishan ta sa ta ji ta burge ta sosai kuma ta yaba da nagartarta. Da murmushi akan fuskarta ta ce da Aisha, "Tashi ki zauna akan kujera, ki daina zama a ƙasa takwarata." Aisha ta yi murmushi tare da sinne kai ƙasa cikin cinyoyinta tana cewa, "Babu komai Hajiya, nan ma yayi min sosai ai."
Maganar ta makale ne saboda shigowar yayan Husna cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama, dukkaninsu suka amsa masa. Sai da ya ƙaraso ya zauna sannan ya fara gayar da Hajiya a tsanake, sannan ya kai kallonsa ga Aisha. Cikin sauri suka gaishe shi cike da girmamawa, ya amsa musu a taƙaice, sannan ya ce da Hajiya, "Baƙi kuka yi ne?" Kafin Hajiyar ta yi magana Husna ta shigo, bakinta a washe, ta yi wurinsa tana cewa, "Ya Sadiq, ga Aishar da nake baka labarinta." Sadiq ya yi saurin kai kallonsa ga Aisha, wadda Husna take masa nuni da hannunta, sannan ya yi ɗan murmushi ya ce, "Sannan ki Aisha mai niƙab." Husna ta yi saurin rufe bakinta tana kallonsa ta ce, "Ya Sadiq." Yana ‘yar dariya ya ce, "Ko na faɗa ba daidai ba ne, ba haka na ji kina faɗa min ba kullum?" Husna ta yi saurin rufe fuskarta alamun jin nauyin tona mata asiri da ya yi a gaban Aisha, don kullum sunan da take kiranta da shi kenan kafin ta fara ganin fuskarta. Hakan da Husnan ta yi sai da ya baiwa kowa dariya, cike da jin nauyi ta riƙo hannun Aisha ta ce, "Zo mu je tun kafin ya Sadiq ya haɗa mu." Aisha ta miƙe ita ma tana dariyar, Amina ta bi bayansa suka fice daga falon zuwa ɗakin Husna. Hajiya ma ta bi su da kallo tana murmushin jin daɗi har suka fice daga falon nan. Ta dawo da kallonta ga Sadiq tana cewa, "Yarinyar dai akwai kirki gaskiya, ga ladabi ga nutsuwa sosai a tattare da ita." Sadiq ya yi ɗan murmushi ya shafo gemunsa sannan ya ce, "Babu laifi kam." Hajiya ta maka masa hararar gefen ido, yana ‘yar dariya ya miƙe yana cewa, "Ni zan tafi Hajiya. Daman zan je wani wuri ne nace bar na fara biyowa mu gaisa sannan na wuce." Hajiya ta yi shirun ɗan lokaci sannan ta ce, "To ka je ka dawo da wuri don kai ne za ka mayar da yaran nan gida." Ba shiri ƙirjinsa ya buga cikin yanayin ruɗu ya ce da ita, "To zan dawo, amma idan aka ji shiru ɗan Ladi ya kai su kawai." Hajiyar ta yi hanzarin faɗin, "Babu wani ɗan Ladi da zai kai su, kai ne zaka kai su, don haka dukkan abin da kake yi ka ajiye shi, idan lokacin tafiyar su yayi ka dawo ka ɗauke su." Ya ƙura wa Hajiyar ido na ɗan lokaci sannan ya ce, "Da ƙarfe nawa za su tafi to?" Hajiyar ta ƙara tsuke fuska ta ce, "Ka dawo dai, ko da ba su tashi tafiyar ba sai ka jira su." Sadiq ya juya zai fice a falon ya ce, "Okay, to shikenan su jira ni ɗin." Ya ƙare maganar yana ɗan murmushi don ya hasko abin da Hajiyar take nufi da yin hakan. Bayan ficewarsa ita ma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah ka shige mana gaba." Aisha da Amina suna ɗakin Husna ta baje musu kulolin abinci tare da kayan makulashe iri-iri masu saka kunne motsi. Duk kunyar Aisha sai da Husna ta saka ta ta saki jiki suna cin abincin nan suna hira. Haka suka gangaro zancen ya Sadiq. Husna ta kwaso musu hotunan su tana nuna musu tare da yi musu bayanin kowa daki-daki. Aisha ta ƙura wani hoton Sadiq idanu tare da wata da suke rungume da juna suna murmushi. Har cikin ranta ba ƙaramin burge ta suka yi ba, don a rayuwarta tana son ta ga miji da matarsa suna ƙaunar junansu sosai. Haka kawai ɗan Hajiya ya faɗo mata a rai saboda shi ma ya nuna mata so na tsakani da Allah kafin zuwan matsalar da ta yi sanadiyar wargaza farin cikinta. Haka kawai ta ji wasu hawaye masu zafi sun zubo mata, ta yi saurin saka gefen hijabin da ta goge a fakaice, amma hakan bai hana Husna gano ta ba. Cikin sanyin jiki ta karɓi hoton da ke hannunta ta ce, "Me ya jawo wannan kukan kuma muna tsaka da nishaɗi?" Aisha ta yi ‘yar dariyar yaƙe sannan ta ce, "Babu komai. Wannan na gani da matarsa na ga sun yi macin sosai da juna." Husna ta kalle ta na ɗan lokaci tana nazarin yanayinta sannan ta ce, "Matarsa ce amma yanzu haka ba sa tare." Aisha da Amina suka ƙura mata kallo cike da son ƙarin bayani. Husna ta yi ‘yar dariyar takaici ta ce, "Eh, ba sa tare, don hasali ma ko shekara 2 ba su rufa tare ba suka rabu. Saboda ta shigo gidansa da cikin wani a jikinta. Ba a tashi sanin ba cikinsa ba ne har sai lokacin ta zo haihuwa. Ta haihu lokacin watan ta 8 a gidansa, bayan ko watan ma bai gama cika 8 daidai ba, amma duk da haka ba a zargi komai ba don an ɗauka cewa ɗan wata 7 ne ta haifo masa, sai bayan da yaron ya fara wayo sannan aka gano ba ya Sadiq ne babansa ba. Aisha gaba ɗaya jikinta yayi sanyi saboda labarin da ta ji mai kama da gugar zana da kalar kaddararta. Dan da a ce Husna ta santa kafin haɗuwarsu da ta ce labarinta ne take ƙoƙarin maimaita mata a fakaice. Nan take wasu sabbin hawaye suka zubo wa fuskar Aisha. Amina ce kawai ta yi ƙarfin halin faɗin, "To ya aka yi aka gano ba shine uban yaron ba?" Husna ta mele baki sannan ta ce, "Uban yaron ne ya zo da kansa wurin ya Sadiq yana faɗa masa cewa shine uban yaron. Idan kuma har yana so ya rufa matarsa asiri to sai ya bashi maƙudan kuɗaɗe domin ya ja jari, sannan zai bar su zauna cikin rufin asiri ba tare da kowa ya sani ba." Ya Sadiq hankalinsa ya tashi sosai, kai tsaye ya sa 'yan sanda suka kama shi, sannan ya sanarwa da Hajiyar mu komai. A lokacin alhajin mu yana raye, aka haɗa mitin na gaggawa gaba ɗaya 'yan uwanmu da familin ita Ubaidar.
Aka zo da mutumin gaban kowa. Ubaida tana ganin sa ta fara kuka, tana roƙon ya Sadiq akan yayi haƙuri ya yafe mata. Ta san ta ci amanarsa tunda bata sanar da shi gaskiyar abin da ya faru da ita ba tun farko kafin auren su. Gaba ɗaya ta warware wa kowa kullun abin da ke tsakaninta da wancan mutumin, sannan ta ƙara da cewa shaiɗan ne kawai ya ribace ta, ba saurayinta ba ne, abokinta ne kawai na makaranta. Tsautsayi ne yasa ta bashi dama ya kusance ta sau ɗaya, ko sati 2 ba a yi ba ta fara laulayin ciki. Gashi a lokacin an saka ranar aurenta da ya Sadiq, kuma tana son sa, ba za ta iya haƙura da shi ba, shi yasa kawai ta ƙi sanar da shi gaskiya, don ta san muddin ya sani ba zai aure ta ba. Shine ta je ta sanar da abokin nata labarin cikin domin su san abin yi, amma ya ce da ita babu ruwansa, kawai ta san yadda za ta yi da cikin domin shi bai da wata alaƙa da ita ballantana cikinta. Tsoron asirinta ya tonu ya sa ta rufe maganar cikin, aka yi auren a haka. Sai dai duk da bai same ta cikakkiyar 'ya mace ba, haka ya haƙura ya rufe maganar saboda mugun son da yake yi mata. Amma kuma sosai alaƙarsa da ita ta yi rauni saboda ba zaton da ta yi masa. Ko kaɗan bai yi zaton ba za ta kawo budurcinta gida ba. Ta shiga tashin hankali sosai da ta ga ya sauya mata kamar ba auren soyayya ba. Yawan kukan da take yi tana ba shi haƙuri ya sa tausayinta ya ɗan rage masa jin zafinta a ransa. Lokacin ta fara laulayin cikin yaron ya zaci cikinsa ne, haka ya sa ya manta da komai da ta yi masa, ya rungume ta da kyau tamkar ba ta ɓata masa ba. Sai gashi kwatsam Allah ya tona asiri bayan ta sakankance da asirinta ya rufe, komai ya wuce. Sanadin wannan dalilin aka raba aurensu. Kasancewar dama can ɓataccen aure ne aka gina shi a bisa rashin sani. Tun daga lokacin bai sake yin wani auren ba. Hasali ma tsoron matan yake ji, shi yasa baya shiga shirgin mata saboda kuɗin goro yake yi musu a matsayin halin su iri ɗaya ne. Duk da a zahiri ba haka ba ne dan ba a tare an zamo ɗaya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade